أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai girma, Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allah za mu tashi a fasali na 8, alfaslu thamin, wanda zai yi mana magana akan zawajuhu sallallahu alaihi wasallam, auratayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ya ta'allaqu bihi, da dukkan abin da ya ta'allaka da aure na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kun sai yana daga cikin babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa halitta shine ni'ima na aure. Allah shi kansa yana jinjina abin, yana cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi na Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta muku matanku daga gare ku, daga jikinku, litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa. Sannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa soyayya da ƙaunan juna da tausayi da rahama a tsakaninku ku da matanku. To wannan yana daga cikin abu mafi kyau, mafi muhimmanci. Za a yi maka bayanin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalarsa ta aure, ya manzo Allah yake zama da iyalansa. A nan gurin sai ya zamana karatun da za mu ɗauka ya tafi ɓangarori da yawa. Ya tafi na farko ɓangaren wanda duk wanda bai da aure a kwaɗaitar da shi ya aure, wanda yake da aure a kwaɗaitar da shi yaya manzan Allah yake zama da iyalinsa domin ya gane yi koyi da annabi. ‘Yan uwan, kuna son ku ga mu'amala na yadda manzan Allah yake zama da matansa, in kuka karanta sira da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam za ku sha mamaki a ciki. A sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wancan satin in ba ku mance ba mun yi magana akan yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da sayyidatuna Aisha lokacin da sayyidatuna Hafsa ta dan turo wa manzan Allah wani abu a cikin ƙwarya. Sannan manzan Allah yana faɗa a cikin hadisi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin cikin ku, inji manzo Allah, shine wanda ya zamanto mafi alkhairi wa iyalansa. Annabi ya ce ni kuma ni ne mafi alkhairi wa iyalaina, dan haka na zamanto mafi alkhairin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To in kana duba mu'amala da auratayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce yau irin gidajen aure da suke rushewa, za a yi aure wata ɗaya wata biyu sai ka ji an rabu, shekara ɗaya sai ka ji an rabu. Abin da yasa irin wannan gidajen suke rushewa suke faɗuwa ba wani abu ba ne, shine ba su shigar da Annabi Muhammadu a cikin auren ba. Da a ce sun karanci rayuwar manzo Allah, suka lura da yadda manzon Allah yake zama da iyalinsa, da yadda annabi ya umarce mu mu'amalanci iyalanmu, da duk aure ba zai dinga mutuwa irin haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa su mata da kuke ganin su, inji annabi, ya ce la yukrimuhunna illa karimun wa la yubghiduhunna illa la'imun. Ba wanda yake girmama mata yake darajanta su, inji manzo Allah, ya ce sai mutum mai daraja. Ba wanda yake kyaran mata yake musguna musu, inji manzo Allah, ya ce sai mutumin banza, la'imi. To idan da muna karanta rayuwar zamantakewan aurenmu cikin itar ɗin koyarwan annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka ga ba abin da zai faru. Za ku ga annabi da yadda yake tafiyar da al'amuransa, da yadda yake yi da matansa, da irin mula'aba da muda'aba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da matansa. Za ku ga sayyidina Rasulullahi wata rana ana tafiya, lokacin Nana Aisha tana budurwa sosai, manzo Allah suna kan raƙumi, sai manzo Allah ya ce wa sayyidatuna Aisha, atusabiqinani ya Aisha, zaki yi tsere da ni ya Aisha? Ma'ana su yi tsere fa da manzo Allah. Annabi sai ce wa sahabbai su yi gaba. Nana Aisha ta ce Fasabaqtuhu fasabaqtuhu, muka yi tsere da manzon Allah, amma sai na riga annabi, saboda lokacin bata da nauyi. Bayan wasu shekaru Nana Aisha ta girma, jikinta ya ɗanyi nauyi, sai suka ƙara fita tafiya da manzon Allah. Manzon Allah sai ya ce mata, atusabiqina ni, zaki yi tsere da ni? Tace eh, mu kara. Nan kuma da aka yi tsere tace fasabaqtuhu fasabaqani, sai muka yi tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riga ni. Annabi sai ya kalle ta yi dariya, sai ya ce mata hazihi bitilka, kaman ka ce 1-1, kin riga ni a wancan, na riga ki a wannan. To a cikin mu yau waye yake mu'amalantan iyalansa da irin wannan? Akwai maganan da kai yanzu iyalinka ne za ta iya gaya maka, za ka ji zuciyarka ta cika da fushi, kana ganin za ma ka iya dukanta a kai ko ka iya gaya mata magana ko ka kore ta. Amma manzo Allah baya haka, saboda shi rahmatul lil alamin ne. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah da Nana Aisha wata rana sun fita shi ma tafiya. To sai ya zamana raƙumin da Nana Aisha take kai raƙumi ne wanda yake mai ƙarfi, saurayin raƙumi ne, sannan kuma kayan da yake kan raƙumin ɗan kaɗan ne. Ɗaya daga cikin matan annabi ita kuma ta girma, tana da jiki, ga kaya akan raƙuminta, kuma raƙuminta ya tsufa. To sai in annabi na tafiya sai ya zamana suna jerawa da sai da tuna Aisha, ana barin ɗayan matansa a baya. Shi kuma manzo Allah yana son su tafi tare duka, matansa su sa shi a tsakiya suna tafiya tare. Sai ya ce to abin da za mu yi, tunda ke na Aisha baki da nauyi kuma baki da kaya mai yawa, kina da kyan raƙumi, za mu ɗauke ki mu mai da ke kan raƙumi mai kaya kuma tsohon raƙumi, yanda ita kuma wancan mai nauyi sai mu dawo da ita kan lafiyayyen raƙumi, sai ya zamana muna tafiya tare. Nana Aisha sai ta ji abin bai mata daɗi ba, sai ta faɗi wata magana wanda wannan maganan kai ka ce wani irin abu, magana mai nauyi. Sai ta ce wa manzo Allah, anta allazi yaz'umu an-nasa annaka nabi, yanzu kai ne mutane dama suke cewa annabi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta, sai ya dariya, sai ya ce mata, a fi shakkin min zalika ya umma Abdullah, akwai kokonto ne cikin cewa ni annabi ne ya umma Abdullah? Nana Aisha kawai sai ta ga nauyin maganar da ta faɗa wa annabi, ga mu'amalar da annabi ya mata, sai ta fashe da kuka. Sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ta ce wallahi kai annabin Allah ne, kai annabin Allah ne, kai annabin Allah ne. Annabi sai ya murmushi. To annabi haka yake mu'amalantan iyalansa. Manzo Allah za ku karanta a hadisai, in yana zaune da iyalansa, annabi har wanka yake yi da iyalansa, saboda ya gwada musu tausayi, ya gwada musu soyayya. Kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kai yanzu so nawa ka taɓa tambayan kanka, matan ka kilan ta leko ka a bayan gida, gashi ba matan ka da za ki leko ni, ka sai ka yi ta musifa, kana daga jijiyan wuya na me bata gani ba, ma ta gani a bayan gidan, ai an ga komai, Ali ya ga Ali, ba wani daga jijiyan wuya da wani damuwa da za a yi. To annabi yana wanka da iyalansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda rahama irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yakan hau minbari irin yadda muka yi huɗu ban juma'a yau, annabin ya tashi sai ka ji ya ce alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha, na gode wa ubangijin da ya azarta ni da soyayyar Nana Aisha. Yanzu kun ga a ce yau ni ne liman, sai na hau kan mimbari sai na faɗi sunan ɗaya daga cikin mata na, alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Fatima ko hubba Khadija. Ai wani ma ba zai yi sallah ba, sallah sa zai kaɗe ya tafi, ko ba gaskiya ba? To amma shi manzon Allah yadda yake mu'amalanta, takan kai matan manzon Allah kowace tana jin ita manzon Allah ya fi so. Wannan dalilin ne ya jawo Nana Aisha radiyallahu anha wata rana wata mata ta zo gurin annabi. To kawar sai da tuna Khadija ne, matan ta tsufa. Annabi da ya ganta sai ya girmama ta, sai ya tashi mata shimfiɗa, sai ya ce, aka ce ya Rasulullahi, wannan wace ce aka har kana mata shimfiɗa? Manzo Allah ya ce laqad kanat ta'tina zamana Khadija, ta kasance tana zuwa wajen mu, tana ziyarar mu lokacin sai da tuna Khadija tana raye, kawanna na Khadija ne. Shikenan duk abin da annabi zai yi abu ɗaya abu biyu sai ka ji ya ce a Khadija, a Khadija, komai manzo Allah sai ta kiran Khadija. Lokacin da aka yi Fathu Makka, da manzo Allah ya shiga Makka, gurin da za a kafa wa manzo Allah rumfa, manzo Allah sai ya ce ku kafa min a jikin kabarin Khadija, saboda ta tuna da ita aka samu wannan nasarar da aka samu. To Nana Aisha wata rana kishi sai ya kama ta, sai ta ce ya Rasulullahi komai sai kai ta kiran Khadija, Khadija, Allah ya canza maka da wacce take budurwa ɗanyen jini gani nan kaza kaza, wancan kuma tsohuwa fiskanta ya riga ya yankwane. Manzo Allah ya ce ma abdalani Allahu khairan minha, Allah bai bani wanda ta kai Khadija ba. Yace ta bani dukiyanta lokacin da mutane suka hana ni dukiyansu, ita take rarrashi na lokacin da mutane suka kyare ni. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala daga Khadija ya azabta ni dukkan ƴaƴana banda ɗaya. Duk ƴaƴan manzo Allah su bakwai, duk ƴaƴan na Khadija ne banda ɗaya, shine Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, shi dan Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya ne. To muhallin shahidi ƴan uwa, in kana kallon mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah yake mu'amala da matansa, yake tausayin su, wallahi zaka ji tausayin halin da muke ciki anan. An yi wani bincike, ina tsammanin 2015 ne aka yi wani bincike a ƙasar nan, sai aka duba aurarraki da aka yi, aurarraki da aka yi, aure an yi aure anan, an yi aure anan, an yi walima anan. Abun mamaki, wannan auren bayan an lissafa an samu aure, ko wanda dai suka yi wannan survey din sun yi aure, sun samu kaman aure 2,000 a tsakanin sassan Najeriya. Wannan aure 2,000 din da suka zo suka bincika bayan shekara ɗaya, sai da suka samu aure kusan 1,700 da wani abu, duka auren ya mutu. Bai wuce aure 'yan 200 ba ne da wani abu suka yi saura. To me yake faruwa? Me yake shiga cikin gidajen aurenmu ya zama na cewan aure ana yi kawai daga an yi wata ɗaya, wata biyu, sai ka ji mutum tafi gidanku, tafi mallabi ya hadus. Baka sa sitiyarin ne ka yi missing. Manzan Allah ya kamata mu ɗauko mu sa a cikin gidajenmu. Sai sa muna ba da shawara so tari, in abokinka ya aure, bayan gudunmawa da za ka bashi, ka je ka samu wani frame mai kyau da za a yi, a rubuta a jikin frame ɗin: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Mafi alkhairin ku mafi alkhairi wa iyalansa, ni nafi alkhairi wa iyalaina, in ji Annabi. Wannan frame ɗin a rubuta babba, sai a sa shi a falo. Idan an sa shi a falo, duk lokacin da mutum ya shigo ya yi ido biyu da wannan hadisin na Annabi, Annabi yana cewa mafi alkhairin ku shine mai kyautata wa iyalansa. To ko wani abu ne shaidan ya zugo ka zaka yi, in kai tozali da maganan Annabi, zaka ji zuciyarka ta sauka insha Allah. To anan malam ya yi mana bayani akan zawaju, auren manzo Allah, sai ya ce wadarbu sani, abu na biyu da malam zai baka misali, ma yattafiqu tamadduhu bi kathratihi. Akwai abinda yawansa yana jawo a yabi yawan abin. Abu ne in yayi yawa ana son shi da yawa, sai ya zamana ana yaban yawansa. Wal fakhru bi wufurihi, ana alfahari da samuwansa, kan nikahi, kaman aure, wal jahi, da ɗaukaka da martaba. Aure, duk yanda aure yake zaka ga ana alfahari da aure. Ba wanda za a zo yanzu kaga mutum yayi aure, yana zuwa sai ka ce, "Kai wani, na tausaya maka, ashe yau auren ka za a yi, inna lillahi wa inna." Ana haka a al'ada me ake yi? "Kai wani, na yi murna, na yi murna, ashe kai aure." Kaga attamadduhu kenan. Aure ana yin yabo ne da shi, kan nikahi haka wal jahi, in mutum ya samu wani ɗaukaka, zaka ga ka zo kana mai murna, "Wani, ashe an samu mukami kaza, to Allah ya taya ruku." Ba haka bane? Sai ya ce amman nikahu, amma kaga aure, fa muttafaqun fihi shar'an, an yi ittifaqi a cikin sa, abu ne mai daraja shar'an, a cikin shari'ar musulunci, wa adatan, da ma a al'adance an yadda aure abu ne mai daraja. Fa innahu dalilul kamali, domin aure dalili ne na cika. In kana son ka ga cikakken mutum, to ka samu ma'auraci. Ko sallah aka zo za a yi, in ka tabbatar mutum gende ne bai da aure, katon goro ne, sai dai in ya zama na ma'addacin Qur'ani ko wani abu, ya fi mai auren karatun Qur'ani. Amma in ba haka ba, ku gabatar da mai aure, yana da falala akan wanda bai da aure. Sai sa matasa, dan Allah muna ta ba da uzuri, a daure dai a yi auren nan, a daure. Ana cewa wallahi in Allah zan yi aure sai na yi gida, sai na yi mota, sai za ka mutu baka yi ko ɗaya ba. Ka yi aure, a yi aure don Allah. Fa innahu dalilul kamali, aure dalili ne na cikan mutum. Wasu hatu zukuriya, yana gwada mutum cikakken ɗa namiji ne. Walam yazali tafakhuru bi kasratihi, ba a gushe ba ana yawan alfahari da yawan aure, adatan ma'rufa, cewan alfahari da yawan aure al'ada ce ma'rufa. Wattamaduhu bisiya wattamaduhu bihi, bai gushe ba ana yaban aure, yawan aure, siratan madiyatan, wannan al'ada ne, tarihi ya tabbatar da haka. Sai za ka ga muna kira wanda bai da shi yayi koda ɗaya ne, me ɗaya ka yi biyu, me biyu ka yi uku, me uku ka yi huɗu. Alfahari ne, cika ne, ba ziga ba ne. Amma in kana da hali ba, in kana da hali, yawwa. Duk wanda yake da ɗaya muna ba shi shawara, dan girman Allah ka yi biyu.
Duk wanda yake da biyu muna ba shi shawara, dan girma Allah kai uku. Wanda yake da uku, dan girma Allah kai huɗu. Kar ka zaman to rahibi, kai ba rahibi ba ne. Aure cika ne da kamala, adatan shar'an wa adatan, a shari'a da al'ada. So da yawa za ka samu su mata haka Allah ya jarrabe su, dama ba sa son kishi, ba sa son kaza da sauransu. Amma abin da yake faruwa, shi namiji in ka kalle shi adatan Allah bai yi shi dan mace ɗaya ba, sai dan ya zamanto wani abu daban. Domin kun lura yanzu ba cikin 'yan adam ba, a cikin dabbobi, ga 'yan uwanmu Fulani masu kiwo, zan iya siyo garken shanu, in siyo shanu biyar ko 10 ma kai, sai in sa musu namiji ɗaya, bai ishe su ba? Ya ishe su. Namiji ɗaya ya ishe su. Wannan haka fiɗira ce, haka Allah ya yi, an gane. Amma ba yanda za a yi ka ce ka sa maza 10 mace ɗaya, za su yi kisa, in ma su kashe junansu, in ma ita a kashe ta, ba haka ba ne? To wannan a bisa fiɗira na al'ada sai yasa zaka ga ake son mutum, dukkan wani wanda ya girma, in babban mutum ne, za ku dinga ganinsa, za ku ga musamman akwai gidaje uku. Waɗannan gidaje ukun ƙalla ka dinga zuwa kana ganin mace ɗaya, ƙalla da wahala. Na farko gidan malami, da wahala ka je a ce ma shehu wane, shehu wane, ka je ka gan shi da mace ɗaya kaman fasto, ba zai yi ba. Za ka gan shi ɗaya, biyu, uku, huɗu ɗin nan sai ya cika su. Mu ma almajirai haka muke so mu yi, matan mu ku yi haƙuri, za mu yi, an gane? A gaskiya ne, za mu yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, an gane? Rabbani, kai ma za ka yi ai, kwanan nan za mu aurar da kai Rabbani, an gane? Yawwa, ina Muhammadu, an gane ko? To sannan gidan sarauta, haka da wahala kaga sarki da mace ɗaya, ko yana yiwuwa? Da wahala kaga sarki da mace ɗaya. Gidan malami, gidan sarauta, to wa'adatan kuma gidan mai hali, in dai ba ɗan boko ba ne, musamman 'yan kasuwa, zai wahala ka gansu da mace ɗaya, sai ka gansu da matan nan haka. Saboda me? Wannan abin shi yake gwada cikansu. Duk wata ni'ima ba ta cika in ba an yi aure a jikinta ba. To shine mala yake faɗa wa tamadu bi sirati. To a nan ne za ku samu Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah ya ce mun aiko manzanni ya Rasulullahi kafin ka, waɗannan manzannin mun sanya musu wato azwajan, suna da mataye. Annabawa suna da mataye, in banda ɗaiɗaiku da za mu zo mu gansu nan gaba, kaman Annabi Isa. Annabi Isa ya rasu bai aure ba, kaman Annabi Yahya, shi ma yana nan bai aure ba. To amma dukkan annabawan Allah zaka same su suna da mata, suna da zuriya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin sifan muminai, yana cewa wallazina yaquluna rabbana, muminai su ne masu cewa ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Suna yin addu'a wa kansu da matansu da 'ya'yansu. To me yake sa a samu yawan 'ya'ya in ba mutum yayi aure ba? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana umartan mu muminai, yana cewa wankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Idan wato zaka samu idan mutum kana da kai ka yi auren, in kana da bayi ka aurar da su, sawa'un maza ne ko mata ne, a aurar. Sai yasa dukkan wannan fitinar da ake ciki yau, ana son mutane su zamanto suna da yawan aure, musamman samari. Sai ga samari da yamma ya je ya zauna a bakin titi, musamman irin yau Juma'a, ana jiran ƙarfe 5 ta yi aje hira. Kuma in ka je hirar nan ka ɓata wa kanka lokaci, ita ba ka ɓata mata lokaci. Duk da iyali ne na samartaka da ƙuruciya, wannan sai an yi, kowa sai ya yi. To amma ya ga mutum ya zauna a bakin titi, za ka gan shi ya riƙe ƙila iPhone ko wani abu, wata wayar da ta kai ₦500,000 a hannunsa, amma kuma yana jiran ya samu kuɗi ya aure. Me amfanin wayan hannunka? Me amfanin wayan hannunka? Kawai sai in ta shige ka yaka kana ta leƙe-leƙe, kana haɗe yawo. Me amfanin haka? Bai da wani albarka, wallahi ba albarka. Rayuwar mutum ba ta albarka. Ku yi aure ku huta. Na wata mata an ce ta je wani gida ta samu an yi rasuwa, ta ce Allah sarki, ina 'ya'yansa? Aka ce ai ya rasu bai aure ba, ta san shi kuma ɗan kasuwa ne. Ta ce matsiyaci, Allah ya ƙara. A'udhu billahi, a'udhu billahi. To ga gani wani shi kuma an ce ya shige ya ga wata, ya ce ya haka, aka ce ka kawar da ido, ya ce a ku bari, an ce dama ɗaya ake kallo, ɗaya ake a musulunci, barin ya ɗaya kwakwara sai da ya jara. Duk irin waɗannan ba abin da yake jawo shi rashin aure ne. In Allah ya baka dama ka yi aure.
Su ma 'yan matan Allah ya ba su dama su rage buri. Karki ce sai an siyo min, sai an kawo min akwati taya 12, taya 12 suke cewa ko me taya 12? Duk girman ki baki kai 'yar manzo Allah sai da tuna Fatima ba, da taburma aka kai ta ɗakin ta. To me ne zaki tsaya kina ta wani damun kanki? Ki yi haƙuri ki auri mijin da zaki aura din. In Allah ya so cikin falalansa sai ya zamanto ke ce silan arzikinsa, sai arzikin ya zo ya same ku ku biyu, shikenan sai ku yi ta jin daɗi. Amma kin tsaya sai kin auri mai kuma duk su abin da mata ba su ganewa, duk wani wanda kuka zo kuna cewa kuna son shi dan kuɗinsa, ai barwa ne yana da kuɗi shi zan aura, ya fi ki wayo, shi fa wahala ya nemo kuɗin kawai, kuma dan bai da hankali sai ya ɗauko ki ki zo ki ta gantsaran kuɗin, ai ba zai yiwu ba. Dole ke ma kin sani in kin shigo an ɗan ɗana ne na ɗan honeymoon na ɗan wani lokaci, to za ki koma back to square zero, za ki dinga cin komai, kuɗin sa kan nashi ne, kuɗin sa nashi ne. In ya gama kin takura kin dage da maita da kwaɗayi ya kin ci, sai ya sake ki. To abu mafi kyau shine a kawar da wannan kwaɗayi da ake yi, mata ya zamana suna neman miji na gari wanda yake yana da addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan annabi yana umartan matasa yana cewa ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'a, wanda ya samu dama a cikin ku fal ya tazawwaje ya aure, fa innahu aghaddu lil basari, aure zai toshe idansa ba zai dinga kalle kalle ba, wa ahsanu lil farji, sannan aure zai katangance mai al'auransa, ba zai je fada yayi zina ba. In kana da aure ba za ka yi ta kalle kalle ba, ba za ka je kuma har ka fada ka yi zina ba. Manzo Allah ya ce wa man lam yastadi, wanda bai samu daman yin aure ba, fa alaihi bisau, ya riƙe azumi, kai ta yin azumi, fa innahu lahu wija'u, azumi zai zama maka kariya. Saboda in kana jin yunwa ba yanda za ka kai ta wani tunanin mace, a lokacin tunanin ka shine ya za a cikin ka ya goshi. Sannan kuma ga lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta kawo hadisi da haka wani mawaki yake cewa affu ta'affu affu ta'uffu nisa'ukum fil mahrami, ku kame, in kun kame matan ku ma ko ba ku nan za su kame. Wata jannabu ma la yaliqu bi muslimi, ku nisanci abin da bai dace da musulmi ba. Inna zina dainun fa in aqarratahu, domin zina da kake ganin sa bashi ne. In aqarratahu, in ka ci wannan bashin, kana alwafa'u min ahli baitika fa'lami, akwai ran da zaka biya wannan bashin daga cikin iyalan gidanka. Wallahi sharadi ne, duk wanda ya lalata yar wasu sai an lalata shi, wanda ya zina da yar wasu wallahi sai an yi da nashi, domin zina haka yake bashi. Ya hatikan hurmar rijali wa qati'an subalal mawaddati ishta ghayra mukarrami, law kunta hurran min sulalati majidin ma kunta hattakan li hurmati muslimi. Man yazni yuzna bihi, duk wanda ya zina shi ma za a yi zina da nashi, walau bi jidarihi, ko da a jikin katangan gidansa ne. In kunta ya haza labiban fa, in kana da hankali to ka gane. Da haka yan uwa mu zamanto masu kiyaye alfarma, samari a daure a aure, baka da wani uzuri, baka da wani uzuri. Kana nan kana riƙe wayan 100,000 kaza, 100,000 kaza, ka ce wai kai baka da kuɗin aure, ƙarya kake yi. Ko kuma iyayen mata a rage abin nan. Na ga waɗansu abubuwa ma da nake so na yi tsokaci a kansa, da kusan shi zan rufe magana na. Wai wasu irin wanda yake bibiyan social media kwanan nan ya gani, ina ga 'yan fina-finan Hausa ne, mata ne haka suna zaune, wai sai suke maganan cewa shi namiji, wai mace an aure ta girki ma ba ita za ta yi girki ba, namiji ne zai girka mata ya ci. Ita abin da ake so kawai ta zauna a koya mata soyayya, a koya mata kaza. To yar uwa baiwar Allah, da zaki zauna a koya miki soyayya da kika zo kina wannan bayanin, ba bayani zaki mana ba, practical zaki nuna mana, ya auren ke mu ga yanda kika zauna a auren. Amma ana nuno ki kina rawa da waƙa da sauransu, kuma ke ce auren ma ya gagare ki, kuma ke ce zaki yi wa mata lakca akan aure. Mata su kiyaye, duk wanda ta bari aka rinjaye ta da irin wannan bayanin munammak, wallahi namiji in an zo ke ce ma shi zai miki girki, sai za su fito da ku daga gidajensu. In kun rasa yadda za ku yi, ku koma Kannywood ku yi ta tsalle-tsalle ku da su. Mu Allah ya gani muna musu addu'a kullum, Allah ya ba su mazaje na gari su yi aure. Ba ma daga cikin masu zagin su ko cin mutuncin su, amma dai muna musu addu'an shari'a da Allah ya ba su dama su yi aure. Amma maganar da suke faɗa cewa wai kuna gaya wa mata wai namiji shine zai yi miki girki, shi zai yi miki kaza. Aure ko da shari'ar musulunci abin da suka faɗa ɗin, a shari'a da gaske an yadda namiji shi zai ciyar. Ciyarwa ba yana nufin cewa kuma shi zai dafa miki kici ba, ba yana nufi ba. Akwai abin da Larabawa suke cewa Wato ar-rijalu yakudduna fi talabil ma'isha, mazaje aikinsu shine su fita su nemo abin da za a ci. Wan nisa'u, su kuma mata aikinsu ya qumna bi a'malil manazili, su kuma duk wani aiki na gida, na girki, na shara, na lura da yara shine za a yi. Shi aure ba wai ana cewan contract, in an ce contract wato aqad ne baina ɗarafaini, tsakanin ɓangarori guda biyu. Namiji ya sauke wajibin da Allah ya ɗora masa, mace ma ta sauke wajibin da Allah ya ɗora mata. Kowa yana amfanan kowa. Gurin da kika gaza, mijinki ya ɗaga ki; gurin da mijinki ya gaza, ke ki ɗaga shi. Ba wai ana nufin yadda wasu suke shirfanta wa mutane aure, in an ce za a yi aure, in an ce ana maganan aure, kawai wasu sai su nuna maka ai daga kayan aure za ka hau duniyan wata, duniyan tauraro, za mu je. Ba haka aure yake ba, ba haka aure ba ne, ba haka aure yake ba. Wannan shirman ana yin auren sati ɗaya yayi yawa za ku gane duk ƙarya ne. Idan mutum yana son ya ji daɗin rayuwar aure, ya ɗauki aure a mazaunin ibada. To in ka ɗauke shi a mazaunin ibada, yadda kake sallah, kake azumi, kake zakka, kake hajji, ka ɗauki aure a mazaunin haka, za ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na kula da iyalinka. Ita ma za ta yi maka biyayya da sauke nauyin da Allah ya ɗora mata ne maka biyayya, to aure zai tafi daidai. Amma in ya zama ana ɗaukan a in naje ni zan zauna ne, yau ya siyo mun boga, gobe ya siyo mun shawarma, duk ƙarya ne. Ba yanda za a je, wallahi zai gaji. In ke kike yi, ke ma za ki gaji. Sai an ɗauki aure a mazaunin ibada. To da haka mu muna ba da masu irin waɗannan matan masu irin wannan maganganun, mace ta zauna mijinta ya mata girki, in ma trending kuke nema, to kar ku nemi trending da abin da zai cutar da al'umman manzon Allah. Wasu matan sai su zo su ɗauki irin wannan tunanin. Irin wani shiri ne da ake yi a wani tasha, wai sunan shirin Mata a Yau. Za ka yi ta ganin sartse a cikin shirin. Waɗansu abubuwan suna da kyau, amma waɗansu abubuwan sai ka ga kaman an kawo su don a yaƙi musulunci da su ne. Ka rasa wannan abubuwan me yake faruwa haka. Sai ka ga wanda ma bata san ma menene rayuwa ba, ana magana yayi gabar, ke kina yayi yamma. Su yi ta ba mata waɗansu irin guragun shawarwari, ƙarshe wata kuma ta je ta kashe aurenta, ta shiga halin ha'ulai. Da haka yan uwanmu mata musulmai, kar ku biye musu. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mijinki hali, ya ɗauko miki wanda za ta yi miki aiki, ta yi miki girki, ta yi miki wanke-wanke, haza fa ni'ima, haka aka fi so. Ki zamanto dama ke sarauniya ce, ke dama me ake cewa mai mulki ne a gidan, ki zauna ki huta. Amma in Allah bai baki ba, to kar ki bi shawaran waɗancan matan wai cewa a'a, a yi miki girki ki ci. A'a, ki yi haƙuri, ki tashi ki girka abin da Allah ya baku, ki kula da 'ya'yanki, ki ɗauka bauta kike wa Allah, ibada kike yi. Amma in kun biya na waɗancan, to su ba su da auren. Ƙarshe kawai za su fito da ku daga gidan auren ku ne Kannywood su ƙara samun kwastoma. Don haka dan Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Wani mawaƙi yana cewa wai inna zawaja, shi aure, wazifatun, wani wazifa ne, aiki ne, wa muhimmatun, da wani muhimma mai nauyi, wa ri'ayatun, da kulawa, wa tahammulin, da yin haƙuri a cikinsa. Har gurin da yake cewa inna zawaja, kaga haƙuri, tasabburin, yin haƙuri ne, wa tajalludun, wa inayatun ma tafsiru, kowa ya kula da ɗan uwansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. To haka za mu zo mu ga bayani. Abin da yasa na yi dogon wannan shimfiɗa ba dan komai ba, saboda gaba nan za mu zo mu karanta yanayin yadda manzon Allah yake zamantakewa da iyalansa, da rayuwan aurensa, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gidansa. To idan ka gani sai ya zamana wanda bai da aure ya koya, wanda yake da shi ya ƙara gyarawa, wanda bai sani ba ya sani. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan, wani sati in mun zo babu wannan dogon bayanin da muka yi da dogon sharhin, kawai za mu shiga cikin karatu ne kai tsaye, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da yake ta tari, yaran nan da an ɗaga shi an sa shi a gurin da ba fanka, fanka ce take damun sa. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Muna daɗa ƙara jaddadawa jama'a cewa dai da Allah, kamar yadda muka faɗa bayan sallah, ga dukkan waɗanda suke da dama, abin da ya shafi batir, batir ne ko ladan batir ɗin, ok, to batir ne insha Allah Tabaraka wa Ta'ala muke buƙata wanda za mu sa domin ya ci gaba da bamu wuta, ko sun ɗauke wuta, solan mu da injin mu ya ci gaba da aiki da shi. In mun samu wanda zai bamu batir ɗin ma fa ni'ima. In mun samu kuma, in Allah ya bamu a tsakanin mu da mu muka haɗa aka saya, to shikenan fa ni'ima, zalika ma kunna nabghi.
Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To masha Allah. Rabbani.